بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan mazauni namu mai albarka inda muka taru. Manufar taron mu a nan, mun taru ne ta azimin li Rasulillahi. Duk abin da ke tara mu kenan, duk shekara rana irin wannan za mu taru a nan. Da shi wanda yake gayyato mu da mu da muke zuwa, ba mu da wani buri sai dan mu girmama Annabi Muhammad, sai dan soyayya. Ita muke so mu ta tafiya akan falakinta tun daga farkon rayuwarmu har ran da za mu gamu da Allah. Wannan shi ne jauhari a gun Allah, aljauharul a'zam, shi ne aikin gaskiya wanda iwanin ci wannan wasa ne. Sai ran da mutum ya mutu ya bar duniya, malam, in aka nuna masa ayyukan daidai, aka nuna masa ayyukan wasa, sai ya ga cewa ba abin da yake na daidai sai ka bi Allah, ka bi Annabi. Tsananin shauki da soyayyar Annabi, duk duniya ko a sammai ko a ƙasai babu abin da Allah yake so irin wannan. Duk wanda yake so a gurin Allah ya zama wani abu, to ya riƙi muhabbar Annabi. Ka so Annabi, san shugaba wannan na gasken fa, ba fa na kurin faɗa da baki ba. Ruhin wannan hasken na mahabba shiga zuciyarka, zauna inda kome na halitta in ya hau gurin zamuwa zai ƙasa. To abin da yake tara mu nan ke, abin da yake haɗa ma'ana duk shekara ka shekara i wannan muna nan gurin muna zancen Annabi, kuma a kansa za mu fara, a kansa za mu rufe. Sauran kowace magana ba ita ce a gabanmu ba, wannan ita ce maganarmu. Idan akwai wata magana daga bayan fage a yi ta, amma dai a nan makasudin haɗuwarmu, muradin kowa a nan shine izo mu faɗi sunan Annabi mu tashi. To amma ƙarfin jalalar wannan abin fa sai an je gaban Allah. Tafsirin wannan da ma'anarsa a yanzu ba zai gano ba, sai an je gaban Allah ranar alkiyama, ranar da za ka ga ana auna aikin bayi, mutane ana wurga su wutar jahannam, kai kuma da ka zo ana ɗaukan ɗaya ma a cikin kayanka aka ɗora, sai ya rinjayi komai, sai zama wani ma ya jingina da kai ya samu albarka. To wannan shine san manzon Allah, shine amfanin hidimar Annabi. Nan muna haɗuwa ne la li shay'in akhar, ba don komai ba, don san Annabi muke haɗuwa. To shi yasa idan aka zo sai mu ɗauki wata nukuɗa, ko da baiti biyu za mu lokaci ya cika mu tashi mu tafi mu. To ya wadatar da mu. To an ɗauko wani harafi a cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Dama diwaninsa daga farko zuwa ƙarshe duk zancen manzon Allah ne. To idan an zo maulidi, duk kayayyakin da suka shafi janibin Annabi su ake tattarowa a so da su. To Shehu ya yi wa manzon Allah yabo, kuma ina yawan maimaitawa, masu yin yabon Annabi ku dinga ɗaukan yabon magabata kuna ganin ya suke yi, don idan kun yi naku ya zama ya ba da fa'ida. Yanzu Shehu Ibrahim nan abin da aka karanta ɗin nan, lakallahu ɗin nan, wani yabo iwa manzon Allah da wata nahiya daban, da wani al'amari, da wata nukuɗa da ta zo masa zuciyarsa, ya yabi manzon Allah da wannan, yadda kuma za a ji ta cikin warwara insha Allah. Ya ce lakallahu, lakallahu ya khairul bariyati.
Ya fiyayyen talikai, Allah ne gabanka, Allah ne bayanka, Allah ne damanka, Allah ne hagunka. Komai naka na Allah ne. Allah ne magangararka, Allah ne matuƙarka. Shi ne ma'ana lakallahu ya khairal bariyati, ya fiyayyen talikai. Kaji kamar yana cewa ina gaishe ka da girman mu'amalarka da sirrin zaki ya Rasulallah. Lam azal alal ahadi, ni ban gushe ba akan alƙawarinka, wal mithaq, ban gushe ba kuma akan alƙawarinka. Al ahad wal mithaq duka alƙawari ne. Umri, tsawon rayuwata, walam ahul, ba zan warware wannan alƙawari ba. Tsakanina da kai wani alƙawari ne babba, kuma ba zan gushe ba wannan alƙawarin ina baka shi har izuwa mutu. Allah ya sa mu ma mai haka. To kaman shehu za a tambaye shi, menene alƙawarin da yake tsakaninka da annabi? Sai ce to alƙawarin shine uhibbuka, ina son ka ya Rasulullah. Uhibbuka, wannan kalma malam, Allah ka sa tun muna faɗar ta ba mu san mecece ita ba, Allah ka sa mu san wannan kalma. Uhibbuka, ina son ka ya Rasulullah. Wannan san wallahi ba ƙaramin abu ba ne malam, martabobi ne, matakai matakai. Ya kake jin shugaban a ranka? Idan Ubangiji ya gama magana ya ce ka so shi, duk abin da ka san kana so ka ɗauko shi ka ƙabalta shi da annabi, ka ga wanne ne a gaba. In ka ga wannan abu ne, wani abu ne a gaba a gaban annabi, to baka isa komai a gun Allah. To wannan kaga magana sirri ce, koyayyen magana ce. Kuɗin ka duk Allah ya ce sai na ga annabi a gabansu. Manzon Allah ya take su a ƙarƙashin ƙafarsa yadda iga dama iyi da su. Zuri'a ka kaf za ka iya haƙura da su a kan annabi. Gidanka du komai tsadarsa za ka iya haƙura da shi a kan annabi. Ayi ƙur'ani ce ba. Ka san wannan an shiga cikin azaimu, an shiga cikin marƙar ruhin ɗan adam gaba ɗaya, Allah ya kama shi. Ya ce wa amwalu niqtaraftumuha, dukiyar da kuka mallaka kaf, kuka sha wuya, kuka yi faɗi tashi kuka same ta, Allah ya ce ya kuke ganin ta dangane da kamilu zati? Ai wannan sai dai a bakka da asirin zuciyarka. Ka san dama in baka kai ba sai ka dukufa ga Allah. To Ubangiji, to sai kuma kai, dan ita mahabba kyautar Allah ce. San annabi kyauta ce daga Allah. Shi zai kimsa ma ya dinga baka gwargwadon irin safa'in zuciyarka. Sai ce uhibbuka, ina son ka. To yaya, kamar yaya kake so na? Sai ya ce ma damat hayati, in dai ina numfashi ina ƙaunar ka ya Rasulullah. Wa in amut, idan kuma na mutu, idan na mutu, uraji baka alhubbi indi, ina ƙaunar kada Allah ya raba ni da soyayyar kuma ninka min ita. Wala hiwal, ba juyawa ba canjawa, in dawwama a cikin ƙaunarka ya Rasulallah. Wannan soyayya malam ita ce komai. Ai abin da isa annabin ne dan ba a san shi ba ne. Billahi allazi wa'anda suka san shi sai su ga ranka dama ayye kaɗan a ce ka ba shi wannan ma. Wane ranka malam? Sahabbai ba irin yadda ba su ba. Sai na Ali ya ce ina ƙaunan manzan Allah sama da yadda makishirwanci dab da kayan cikinsa za su kyakkece ya mutu, In ya ga ruwa ya yake ƙauna wannan ruwan. Ina to ina san annabi sama da wannan halin wannan mutum. To malam, wannan wace irin soyayya ce malam? Allahu akbar. To kaman mai tambaya dai zai kuma cewa da Shehu Ibrahim, to yanzu duk ga fagagen rayuwa nan ai da abubuwa iri-iri, ka ce kuma kai a rayuwa da mutuwa annabi ba za ka canja ba? Ya ce ƙwarai. Sai ya ce to ga ma wata nukuda nan, muradu hajijil bakhirati jami'ihim, muradin duk masu shiga jirgin ruwa su tafi Maka za su yi aikin hajji, su shiga jirgin ruwa mai irin hayakin nan. To mu yanzu aka ga ba shi za mu faɗa ba, ai jirgin sama yanzu za a faɗa, wanda yake ɗiban mutane yake kai su Madina. A nan za wallahi sai ka yi kuka. Da na nuna wani muna tafiya mun je mun sauka a Jidda, sai ce ka ga fa ka tuna min wani abu da kwata-kwata ban taɓa lura da wannan. Muna zaune lokacin amma dawowa zani, mun shiga cikin wajen jiran jirgi, jirgi zai zo a tashi. Saboda haka sai na ce da shi ka lura da wani abu. Sai ya ga ba za a yi minti ɗaya ba zai ga jirgi ya kunnu ya sauka. Can bayan minti ɗaya sai wani ya kuma sauka. Muna tsaye a gurin nan jirgi ya famu sun wanda ya sauka. Na ce da shi to yanzu duk wannan jiragen fa masu son su je babu salam ne su shiga, su je su gaisuwa ga annabi. Daga sassan duniya ake ɗebo su. Duk jirgin da kaga ya sauka nan bayan kasuwa ya ɗebo ba, masu zuwa su je ƙofar manzan Allah ne, muradinsu su ce assalamu alaikum ya rasulullah. Daga nan ma a ɗauko mutum a da shi gida. To yanzu in ka tsaya ka kalli wannan abun sai ka ga tsadar wannan a gurin Allah ya take. A ina aka taɓa yin haka? Wa a ina aka so aka kwatanta ɗaya bisa miliyan ɗin wannan? In ba dan zatinsa ina nan ba, kaga wannan airport ɗin? In ba dan zatin annabi yana nan ba, nan gurin ba sai dai namun daji ba suna yawo. Amma ka je ka ga wani irin arziki da ya riga ya yi wa ƙasar yawa ma, saboda akwai manya a garin, matattaran matsayi sallallahu alaihi wasallam. To shehu yake cewa zai faɗi wani matsayinsa dangane da abin da ya shafi wato zuwa wannan gari da kuma ziyarar manzo Allah. Sai yake cewa muradu hajijil bakhirati, muradin duk masu zuwa aikin hajji ta cikin jiragen ruwa da jiragen sama da masu tafiya a ƙafa da masu hawa keke da masu hawa mashin, ya ce muradinsu jinanun, muradinsu in an gama aikin hajjin na an ce yau kayi aikin hajji mabruri, to kaga manzo Allah ya ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna, mutum ba shi da sakamako sai aljanna. To su masu wannan aikin hajji muradinsu kenan jinanun, su samu aljanna, wa azwajun, su samu mata, min alhuri, na daga masu farin idan nan su ne hurul ini, wal hawal, da kuma bayi na aljanna, hadimai. Abinda suke nema kenan, abinda suke so kenan. Idan an ji duk wahalar da aka sha aikin hajji, a ce aikin hajjinka ya karɓu, in an ke hajjinka ya karɓu za ka shiga aljanna. Ya ce duk galibin baki ɗayan masu zuwa aikin hajji ai kaga muradin su ke. Shehu ya ce to ni a nan mun bambanta da su. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad. Shehu ya ce to ni amma idan ka ganni a nan na tafi aikin hajji, Yace billahi allazi babban muradi na shine a ce an ga abin da idan annabi ya gani. Ba dai dutsen Uhud yana nan ba har yanzu, tun zamanin annabi yake. Wannan dutsen Uhudun sayyidul wujud ya hau kansa. Shehu ya ce ni in ga wannan dutsen wallahi an biya ni. Wannan fatawa ce ta soyayya malam. Kai in ka ɗora kanka a nan gun sai ka ce to ka ji ko? Ka ji irin abin da suke faɗa. To ba a gayyace ka nan gun ba. Kowane abu yana tafiya akan falakinsa. Duk masifan mota akan titi za ta tafiya. Haka kuma duk yanayin jirgi ba zai hau kan titi ya tafiya ba, sai dai ya hau sararin samaniya. To haka kuma za a haƙura da mota ta tafi a titinta, jirgi ma a haƙura a ƙyale shi ya tafi a sararin samaniya. Martabobi ba su zo ɗaya ba, kuma fahimta ba za ta zo ɗaya ba. Zauƙi ballantana da'iratul azwar, da'ira ta ɗanɗano ɗanɗano. Kai kana wata duniya, wani yana wata duniya. Wani ɗan uwa sharifi ne, malam yana rayuwarsa sai zamanto abokanansa duk suka lura cewa Sharif yana cikin wahala, rayuwarsa tana cikin kunci. To amma sai ya zo musu da wata magana, ya ce ya ga wata yarinya yana son ta zai aure ta. To sai suka je suka yi mitin, suka ce in dai da gaske abotanmu da shi ta gaskiya ce, mu haɗu mu gaya mar gaskiya, yanzu aure ba nasa ba ne. To shine sai aka haɗa majalisi, aka ce akwai walima a gidan ɗaya daga cikinsu. Aka je aka haɗa walima, aka ci abinci, amma a ƙarƙashin ƙasa sun san mitin ɗin da za a yi da abin da za a gaya wa shi wannan bawan Allah. Bayan an gama an fahimci ya samu nutsuwa, ce to inda za mu gaya ma sharu, ka ga yanzu ka ce ka ɗauko aure, mu abin da a matsayinmu na abokanka ba mu yadda kai auren nan ba, saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, kowa ya faɗa. Yadda aka gama ya ce to ni ma da aka yi maganganun a kaina za a ban dama ni ma in yi magana? Ce za a baka dama. Ce to na gode. A ce to bismillah yi magana. Ya yi godiya bisa karamcin soyayya, ya yi musu godiya, ya yi musu addu'a. Ya ce kuma yana addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Ce amma ku talaucin nan yana hura masa wuta a jikinsa. Ya ce wallahi sai na aure ta, dan abin da nake ji ba kwa ji, duniyar da nake ciki ba ku santa ba, ballantana wanda ya samu kashafi akan kamilin zaki. Kai ka san me yake gani, ka san me yake ji. Yake cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad. Yace wallahi ni abin da ya ishe ni in je in ga abin da annabi ya gani. Duk sanda ka sauka a Madina zaka dinga tuna haka, ka tuna cewa ga na a ƙofar gidan annabi, a nan fa sai na Abubakar suke tsayawa jira idan zai fito a tafi yaƙi. Nan gurin duk abin da aka yi a nan gurin aka yi. Za ka gama ƙofa an rubuta babu Jibril. In Jibril ya kawo wahayi ta nan yake fita. Za ka ga babu salam, za ka ga babu baƙi, za ka je baƙi da sayyidul wujud yake shiga yake binne mutane a ciki. Za ka ga makwancin sayyidatu nisa'il alamin da tana nan. In ka je wannan wadin duk abin da za ka dinga gani kenan. To soyayya ce. Shau ya ce to wallahi ni in na ga wannan abubuwan ma ni ya ishe ni. Wa anzilu ardan, kuma in sauka a ƙasa kana fiha wanda annabi yake ciki. Ai malam tun daga jirgin sama in ka hango ƙasar da sayyidul wujud yake ta bambanta da ko'ina. Maka da Madina ba su kama da ko'ina ba. Wasu irin duniyoyi ne kawai Allah ya zaɓe su ya ajiye zatin annabi a gurin. Allah ya ta kai mu.
Wayanda ba su je ba, Allah ka ba su ikon su je. Eh malam, masoya annabi, abun ka dinga yin addu'a ne Allah ya ɗauke su ya kai su su ga wannan guri. Ka yi musu addu'a, kai ma kai wa kanka addu'a. Allah ya kaddara maka zuwa ka je ka sadu da wannan gida malam. Ka je ka ga ajaibu, abubuwa na ban mamaki, ka ga kwarjini. To ai kwarjini ya dare malam. Yanzu ka duba za tsakaninmu da manzan Allah yau fa da hijirarsa daga Makka zuwa Madina, yau fa shekara 1000 kenan. Nisan fa ba na lafiya ba ne malam. Shekara 300, shekara 300 ma bala'i ce. Ba nan su Shehu Usmanu, su Shehu Ahmad Tijani, duk shekara kusan 300 ne haka, 200 da wani abu tsakaninmu da su. Amma fa dusu dusu yanzu muke gani, ko ba ka bane? Dusu dusu muke gani yanzu, tare da irin ƙarfin aikin da suka yi a duniya. Amma dan Allah ka tafi Madina ka shiga shabbakin annabi, wallahi ɗauka za ka yi jiya yi wa fati aka saki a gurin. Wannan shekara 1000 yaron jaye ta, ya shafe ta. Kana tafiya tsakanin gwalagwalai malam, ga kuma dausayin an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Allah ya sa mu je wannan gurin. Sai ya ce wa za bajal, wannan fa al'amari ya girmama. Ataitu li baitillahi, yace idan na gama zama a Madina, yace ba sai kuma a taho maka ba? Eh, an taho maka me za a yi? Ba umra za a yi ba? Sai yace ataitu, za a zo kuma a yi aikin hajji ko? Yace to ataitu, sai in zo li baitillahi, ga ɗakin Allah, walbiri, in zo rijiyar Zamzam, wasafa, in je Safa da Marwa, li'as'a, dan in yi sa'ayi, wa kasdi, amma fa abin da nake nufi an ara manzilan nazal, in ga inda annabi ya sauka. Idan ka karanta hadisi tarihin manzan Allah, zaka ji cewa ranar da ya shigo fatahu Makka, da ina kewaye ɗaki da matan aure da bayi da yara da dattijai da mutane masu majiya ƙarfi, tun daga farkon sa'ayi har zuwa ƙarshe, dama da hauni ba inda za ka sa tsinke ya tsaya a gurin face da ɗan adam, saboda an tabbatar idan ya gama kewayen ɗaki nan zai taho. Malam, nan aka yi wani irin taro da ba taɓa ganin irinsa ba, saboda zai zo in zai yi sa'ayi kai sa'a ka gan shi. Dama muna cikin taron nan malam. Allahu akbar. To a nan sanda ita ho, an ce nan ne mafi gurin da aka yi turmutsutsu, aka kai aka komo, kowa ina jiran ya gama ɗawafi sai da ya taho zai sa'ayin nan. To shehu ya ce to ni ma muradi na in je in sauka inda shugaba ya sauka, shine an ara manzilan nazal. Wa amnaitu, daga an je maka an sauke umra, an yi sa'ayi, an hau Safa da Marwa, ai sai ka je ka tuba kayanka kuma ko ka jira 8 ga wata ta zo, daga nan sai ka tafi Mina. To shine shehu ya ce wa amnaitu, to kuma daga nan sai in tafi Mina. Mina ranar yawmut tarwiyat, yawmut tarwiya. La abigi siwal haifi, yace amma fa ni idan na je Mina, yace billahi lazi hankali na gaba ɗaya ba a ko ina yake ba, ina haifu Mina. Zaka ji mai 20 ne yana cewa wala tabgiya an haifihi mutahawwala. Da wannan haifu ɗin nan malam anan sha'ani yake. Duk ran da kaje nan, ko ba aikin hajji kaje ba, ka ce da ɗan mota ya taimaka ya kai ka masjidil haifi, ka je kurin ka zauna a gurin, ko minti ɗaya ka yi buƙatar ka ta biya. Masaukin manzon Allah ya ran da in hajjatul wada'i a nan gurin ya tsaya ya huɗu ba.
Wannan gurin kafin Sayyidul Wujud ya zo, annabawa guda 70 ne suka zo, sun san annabi zai zo gurin. Masjidil Haif. Shi ya ce to in na je Mina ba ni da buri irin in ganni a Masjidil Haif. Zan ba da kwatancen Masjidil Haif. Idan ka je inda ake jifa, wajen jifa, gurin jifa, to a nan Masjidil Haif yake. Wannan masallacin a nan yake. Za ka ga daga ka fito daga gurin jifa. Amma mu yanzu da kamar nan ɓangaren Afirka, in muka yi jifan nan ta can wata ƙofa muke fita, to ba ɓangaren haifu ba ne nan gurin. In za ka ɗaya ƙofar za ka yi ka fita ta ɓangaren hagu, to in ka fito sosai ka ɗan fito ba nisa za ka ga masallacin gashi na an rubuta Masjidul Haif. To nan gurin Sayyidul Wujud ya zauna ya sauka a nan. To su Shehu Ibrahim suka ce nan ne muradun. Wa amnaitu la abigi suwal haif innahu mahaddu habibi. Nan ne masaukin masoyina. Fihi dahran wa lam yazal, bai gushe ba duk san da yaje nan yake sauka sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine muhassab har yanzu. Wa qumtu ila sakhrati, yace da naje Masjidil Khaifi to kuma sai in tafi as-sakhrat. Shi ma sakhratu nan ne dai masallacin da ake yin jam'in nan na Masjidin Namira. To a gabansa akwai as-sakhrat, Masjidus Sakhrat, har yanzu haka ana ce masa haka. To yana nan shi ma Sayyidul Wujud ya zauna a nan. Wasu ce nan ma yayi huɗu ba a nan, ya zauna a nan ya sa fuskar taguwarsa ta kalli alƙibla. A wannan gurin ne itashi, nan ne ai Mash'arul Haram da Allah yake cewa wazkurullaha inda al-Mash'arul Haram, ku ambace shi a nan Mash'arul Haram. To a nan Sayyidul Wujud ya daga taguwarsa. Mutane da ya daga taguwar nan ya tsaya, malam aka shiga hali, aka dinga cewa ya Rasulallah, ya Rasulallah. Abinda aka yi ta faɗa kenan shine fa fazkurullaha indal mash'aril haram ɗin nan fa. A ran nan gigice suke malam, su zikirin shine ambatan annabi a gurin su. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Nan yi wannan huɗu ba wacce yi wa mutane bayanin maslahar rayuwarsu ta duniya ta lahira. Sai ce zan tsaya a nan a sakarat wal halu hakaza. Yace amma billahi allazi halin da bai canja ba, ina nan ƙaunar annabin ce take yawo da ni. Wa kullum wa lailahu, malam kowa da abin da yake so. Walam aqbalil badal, amma ni ban taba neman canji ba, annabin nake so sallallahu alaihi wasallam. Wajitu Quba'an, daga nan kuma ba sai in tafi Quba ba, bayan mun dawo daga aikin haji, to kuma abin da zan yi sai in tafi Quba. Kai ma in ka je kakka bari baka je Quba ba. Quba wal Baqi'i, kuma ba zan dawo ba sai na je Baqi'a. Duk guraren nan ka riƙe su. Wa manzili lada haramil hadi, amma fa ko na je Quba, ko na je Baqi'a, ko na je ko ina a duniya, shi sa waɗansu gyaran da nake so a yi musu shine an ka je Madina, malam hankalinka karfa ya gushe daga shabbakin annabi. Kowane abu za ka gani mai ban mamaki, kowane abu za a nuna maka mai ƙarfin daraja, mai ƙarfin miza, kar kwakwalwarka ta kauce daga shabbakin manzon Allah. Nan shine muntahal muqam, nan ne mahallin nazarin lahi. Duk inda ka je ɗan rakiya ne nan gurin. Shi kisa shi wace wa manzili lada haramil hadi, makomata da masaukina ba abin da nake tunani sai haramin annabi.
Aral kullu mubtahil, a nan gun zaka ga kowa ya yi kaskantar da kai. Waye zai je ji cewa shi wani abu ne a nan? Kuma wallahi wani ikon Allah, yadda shehu ɗin nan za a nuna ma inda yake sauka ɗin nan. Dama wani daga cikin almajiran shehu wanda ya zauna da shi ya gaya mu, ya ce shehu ya gaya musu, ya ce nan gurin mahallin tawassuli ne. Shi shehu in ya je ba can babu sala nake zama ba, nan babul baki'i inda yanzu kuma ba ikon ka zauna a gurin. Yanzu an dawo nan gurin kamfani aka kawo waɗanda sai ka cike a wayarka ka samu tasirihi, sannan a yi ma izini ka shiga rauza kai minti 2 ko minti 3, a ce lokaci ya cika ta ka fita. Yanzu a haka ake. To amma kuma in kaga hakan kamar laifinsu, sai ka ga ba su da laifi. Tsadar shugabanci ta kai sai an yi haka. Yanzu tsadarsa ta fi ƙarfin ka je ka shiga rauza ka fito kawai ka tafi, sai dai ka aika a waya. To da kamfanin ya fara wannan aikin a wata 12 daga Januwari na 2023 zuwa 2024 Disamba, Januwari kenan, wata 12 nan daga Januwari zuwa Disamba, mutum miliyan 280 ne suka shiga wannan gurin. Da haka aikin da suke ba na lafiya ba ne, saboda zati kamili yana nan. Kowa muradinsa shiga roban nan a Rawzatu Sharifa. Wani har ije idan wallahi ba zai shiga ba. In suka duba suka ga ba a baka wannan alama, koma mutanen mutum sai ya ji kamar ya mutu malam, ko ba za ka shiga ba, sai ka koma ta bakin can, ko kuka za ka yi. Ga al'ubbatul khadra'una, ga muwajihatul hadi. Isha shau duk sun san lamarin annabi. Idan ba a baka ka shiga rauza ba, to je ka, akwai ƙofa tana nan a buɗe, za ka ganta, ka zo ka shiga babu salam, ka taho ka zo nan gurin muwajaha inda ake cewa assalamu alaika ya rasulallah. To nan gurin da shi da rauza ba a san wanda ya fi wani ba. Shehu ya ce muwajahatul hadi wa shammi arijahu, ka je nan ka ji kanshin annabi, ka leƙa ya ƙofar nan haka rubuta haza zarihu rasulillah, wallahi sai gaban ka ya faɗi. Nan za ka ga kwarjini a saman ƙofar an rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ka je ka ga dan adam ana izon juna malam, bayan kewa har a tashi kiyama nan gun ba dama. Wannan annabi da tsada yake malam. Tun da ya shiga gurin nan, Allah ran da aka yi wa fati lokacin da ka san tun da shi sai da lujudi, ai ba magana wai a ɗauko shi ne a yi masalla ba ko waye sai masalla ce ku dakata, Rabbul Izzati zai fara tsayawa a kansa tukunna. Mala'iku su shiga, annabawa su shiga, salihan bayi su shiga, yara su shiga, mata su shiga, manya su shiga. Daga nan aka miƙe har kawo yanzu. Kowa buƙatarsa ije ya kai kansa, ici arziki ya bashi inda yake. Ni Allah ka kai mu. Malam, daɗin da yake cikin Madina ba ɗan kaɗan ba ne. Ka tuna ran da za ka shiga farfajiyar nan, za ka shiga ƙofan nan ka je ka gaida annabi. Wallahi tallahi ji za ka yi kamar za ka mutu malam. Saboda baka sai ka je bakin ƙofar ma ka tsaya, bayan ka yi gaisuwa ji za ka yi bukatun sun gudu ma. To me za ka ci a baka nan? Sai dai ka nemi yardar Allah. Ka nemi yardar Allah. Ka je gaban nan ne ka ce kana roƙo ka zama mai kuɗi. Wani ya zo ya gawa shehi cewa larajin ya ce ai har lamana ma na roƙa Allah ya bani mota. Ya ce da ina ganin ka mai hankali, ashe ba ƙaramin mahaukaci ba ne kai. Yanzu nan gun za ka je ka ce kana roƙon gwangwanin banza.
Ai nan gun yardar Allah ake nema. In ka je gaban annabi yardar Allah za ka nema. Ka nemi kyakkyawan ƙarshe, ka nemi tabbata akan imani. Shine abin da ake nema. Ma arziki ka samu wannan, ai ka gama da arziki malam. Allah ƙara mana son shugaba. To shine Shehu radiyallahu anhu bi ya faɗi wannan. Wa qumtu ila sakhrati wal halu hakaza wa kullun wa laylahu wa lam aqbal al badal wa jitu quba'an wal baqi'a. Ka je ka daure ka shiga baqi'a ma. In ka je baqi'a a lokuta da dama a rufe zaka ganta. To amma dabarar da ake tunda kullun sai an yi sallar gawa a garin ne ko? Dalili ku saboda duk inda aka mutu kowane lungu da saƙo a nan ake zuwa yi sallah. A nan ake zuwa yi sallah. Shi yasa duk sallar duniya sai an yi sallar gawa. To da an yi sallar nan maza maza ka tara hanya ka je ka shiga baki'a. Za ka ga ummahatul mu'minina suna ciki. Matan annabi fa suna ciki, suna nayi. Sayyidatu nisa'il alamin tana ciki. Sayyida Fatimatu Zahra tana nan. Sahabban annabi 12,000 ne a ciki, cikin baki'a. To ka samu ka shiga, ka yi ziyara, ka ziyarce su. Sayyidina Usman ibn Affan yana ciki, sai Imamu Maliku suna ciki, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ina ciki. Wannan wace irin makabarta ce malam? Kuma ita ce makabartar da Sayyidul Wujud a duhun dare zai shiga cikin ta ina je yana neman musu gafara. Baqi'a har yau ana nan ana binne mutane a ciki. Shi wace ka ji fa baqi'a matattaran masoya ce. Sai ya ce aral kullu mubtahil, zaka ga kowa yaron ƙofa. To nan inda shehu yake faɗa ɗin, wallahi siffa gurin kenan. Har yanzu da ake hana mutanen, to in ka shiga kayi ziyara ka fito, zaka ga wa'ansu a nan ɗin ake tsayawa. Tsaya ai ta addu'a. Ba ma zancen wai ko kawai tsananin shauki ne ya tsayar da mutane kurin malam. Sai soyayya, sai hawaye ne kurin za ka gani. Allah ba mu albarkacin annabi. Wanda ba su je ba Allah ya kai su. To a nan gurin za a tsaya duba da yanayin lokaci da kuma sarraha wa 'yan uwa wasu daga nesa ake zuwa. Allah Ubangiji ya ba mu albarka annabi. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ka lamunce mana zuwa wannan ziyara da'iman wa abada. Wayanda duk ba su je ba ya Allah ka kai su. Allah ka kai su. Allah ka kai mu wannan gari mu je mu ta gaida manzon Allah. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya samu ikon ya je rayu a Madina har ya mutu a Madina, annabi ya ce nema izini. To yanzu kuma ga yanayin lokaci, ka samu ma ka je ka gaishe shi ka dawo. Allah tabbatar mana, Allah ƙara mana san manzon Allah, Allah ƙara mana san shugaba alaihi salatu wassalam. Shi dan uwa Alhaji Abdulkadir da yake hada wannan taro, ya Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Duk wanda kaga Allah ya bashi dama yana ta yi wa shugaba hidima, to gaskiyar magana Allah ya zaɓe shi. Duk wanda wannan abinci da zai dafa ya dinga kawo mutane, ya kawo ruwa a sha, ya kawo lemu a sha, ya ce kuma ba don kowa yi wannan abun ba don soyayyarsa da manzon Allah ne. To wannan idan ba Allah ne ya zaɓe ka ba, ba za ka iya wannan abu. To Allah ya saka masa da alheri. Yan uwa da suke haɗuwa, su Malam Mai Kano, su Malam Musbahu, da duk yan uwansa dai da suke haɗuwa kan wannan lamari suke dafa masa, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa mu da suke zuwa da'iman muke haɗuwa da Khalifa, shi ma muna tare da shi a wannan guri, da Shehu Malam Auduwa, Shehu Sukairaju, Allah ya saka musu da alkhairi. Da'iman duk sanda muka zo wannan taro, tun ma ana yi a can duk tare muke haɗuwa da shi, wanda kuma ina so shi ma yanzu za a ba shi ya tofa wata maƙala, sannan yin so kuma taron ya zo ƙarshe.
Ina roƙon Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Zahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.